Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana.
To a cikin shirin za ku ji cewa nan gaba a yau ne wakilai daga Ukraine da Amurka da kuma shugabannin hukumomin tsaro na ƙasashen Turai za su gana don tattaunawa akan batun shugaba wato bukatun Trump na kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. An kammala taron ƙungiyar ƙasashe 20 masu ƙarfin tattalin arziki a duniya ta G20 da aka yi a Afirka ta Kudu. A Najeriya, ƙungiyar manoma ta ƙasar wato AFAN ta bayyana jin daɗinta a dangane da sauraron kokensu da gwamnatin ƙasar ta yi ta neman rangwamen farashin kayan aikin gona da takan tallafa musu da su a duk shekara.
Mu manoman Najeriya duka an gamsu, kuma ana addu'a kai abin ya tabbata a lokacin da ya kamata. Idan aka zo aka sama manoma kayan noma da taki da iri da maganin feshi duka a farashi mai sauƙi ƙwarai da gaske, to an yi wa manoma abin da ya kamata. A taƙaice dai manoma za su dara in Allah ya yarda.
Har ila yau a Najeriya, yayin da aka shiga rana ta biyu a wani bikin nuna al'adun gargajiya da ake gudanarwa a ɗaukacin jihohi 19 na arewacin ƙasar. Ko me ake son cimma a wannan biki?
Muna so ne mu baya al'adunmu, kuma ba mu so mu nuna cewa arewa nan na Hausawa ne, arewa nan na kowa da kowa ne. To muna ƙoƙarin mu kawo mu wuri ɗaya, mu nuna ma duniya cewa a arewa fa ba Bahaushe babu aboki.
To akwai maimacin shirin amsoshin takardun ku duk a cikin shirin, amma kafin nan ga labaran duniya. Dan gaba a yau ne wakilai daga Ukraine da Amurka da kuma shugabannin hukumomin tsaro na ƙasashen Turai za su gana a Geneva domin tattaunawa akan bukatun Trump 28 na kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Kunshi bukatun ya haɗar da batun Ukraine ta hakura da wasu yankuna nata ta barwa Rasha da kuma rage yawan sojojinta da ke fagen daga. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya hakikance cewa sanatocin Amurka da ra'ayin ke cin karo da juna ne suka tsara kunshin bukatun, inda ya ce ya shaida musu cewa bukatun sun ƙunshi duk wasu muradu na Rasha. Shugaba Trump da ya sanya ranar Alhamis mai zuwa a matsayin ranar ƙarshe da Ukraine din za ta amince da kunshin bukatun. An kammala taron sauyin yanayin da aka yi a Brazil, inda aka cima matsayar ninka kuɗaɗen da ake baiwa ƙasashe masu tasowa sau uku. To amma duk da haka ba a bayyana matsayar da aka cima akan batun daina amfani da makamashin da ke gurɓata muhalli ba. Sabanin da aka samu daga wajen ƙasashen da ke da albarkatun mai wanda Saudi Arabia ke jagorantar su ya janyo ba a cimma matsayar ba akan abin da ake buƙata. Colombia ta jagoranci ƙoƙarin dakatar da taron daga rashin cimma matsaya akan batun makamashin da ke gurɓata muhalli, amma kuma haƙarta ba ta cimma ruwa ba. An kammala taron ƙungiyar ƙasashe 20 masu ƙarfin tattalin arziki a duniya ta G20 da aka yi a Afirka ta Kudu. An amince da wata yarjejeniya akan sauyin yanayi da rashin daidaito ta fuskar tattalin arziki a jiya Asabar, inda aka yi watsi da adawar Amurka ta nuna wata wato ta Amurka wadda dama ta ƙaurace ma taron. Fadar gwamnatin Amurka ta zargi Afirka ta Kudu da amfani da taron wajen yin barazana, sannan Amurka ta ce za a gyara hakan a lokacin da Amurka za ta karɓi bakuncin taron a shekara mai zuwa. Amurka dai ta kaurace wa taron bayan shugaba Trump ya dinga yada zargin cewa ana kashe farar fata tsiraru a ƙasar. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A yau za a gudanar da zaɓen shugaban kasa a Gini Bissau, inda ake fatan shugaban ƙasar mai ci Umaro Sissoco Embalo zai samu nasara a karo na biyu. 'Yan takara 11 ne za su fafata da shugaba Embalo. Babban ɗan takarar da ake gani shine zai iya kalubalantar shugaban ƙasar a zaɓen shine Fernando Dias, wanda ya samu goyon bayan babbar jam'iyyar adawar ƙasar bayan an cire mata ɗan takararta daga jerin 'yan takarar shugaban ƙasar.
The West African nation of a little over 2 million people has a long
Wakilin BBC ce ƙasar wadda take a yammacin Afirka tana da mutane fiye da miliyan 2 da suka cancanci zaɓe, sannan kuma ta jima tana fama da rikicin siyasa da kuma fuskantar yunkurin juyin mulki akai-akai. Jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya ta rufe makarantunta bayan sace ɗalibai fiye da 300 da kuma malamai makarantar sakandare wato da malaman makarantar a sakandaren cocin St. Mary. Ofishin gwamnan jihar ya ce rufe makarantun ya shafi har da makarantun haɗaka na gwamnati. Jihohi kamar Plateau da Katsina ma sun bayar da sanarwar rufe wasu makarantun. Ana kyautata tsammanin 'yan bindiga masu neman kuɗin fansa ne suka sace ɗaliban.
The government says that troops have been deployed into the forests.
Wakilin BBC ya ce an tura sojoji zuwa dazuka domin ceto ɗalibai da malaman da aka sace.
To amma duk da haka waɗannan har-hare da aka kai makarantun sun ƙara sanya damuwa akan batun tsaro a Najeriya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Gini Bisau, inda nan gaba a yau ne za ku fara kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar, inda ake fatan shugaban ƙasar mai ci Umaru Sissoco Embalo zai samu nasara a karo na biyu. 'Yan takara 11 ne dai za su fafata da shugaba Embalo. Babban ɗan takarar da ake gani shine zai iya kalubalantar shugaban ƙasar a zaɓen shine Fernando Dias, wanda ya samu goyon bayan babbar jam'iyyar adawar ƙasar wadda aka cire 'yan takararta daga jerin 'yan takarar shugaban ƙasar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
'Yan takarar da suka shiga zaɓen na yau Lahadi sun ci alwashin inganta rayuwar al'ummar ƙasar ta Gini Bissau. 'Yan ƙasar masu yawa sun ce suna fatan samun shugaban ƙasa da zai magance matsalar talauci da fatara da inganta harkokin tattalin arziki da samar da aiki ga matasa. Ƙasar da ke yammacin Afirka da ke da sama da mutum miliyan 2 na da tarihin rikicin siyasa da fama da juyin mulki da yunkurin juyin mulki a wasu lokuta. A zangon farko na wa'adin mulkin Umar Sissoco Embalo, gwamnatinsa ta ce ta daƙile yunkuri mai yawa na hamɓarar da gwamnatinsa. Masu suka dai sun jefa ayar tambaya kan ingancin wannan ikirari nasa, inda 'yan adawa ke cewar wa'adin mulkinsa ya ƙare tun a watan Fabrairun wannan shekara. Babban abokin hamayyar Embalo a zaɓen dai shine Fernando Dias na jam'iyyar Social Renewal. Dias na samun goyon bayan tsohon firaministan ƙasar Domingos Pereira da ya sha kayi a hannun shugaba Embalo a zaɓen 2019. An yi wa Domingos kallon babban ɗan adawa ga Embalo a zaɓen kafin daga bisani a bayyana rashin cancantarsa na shiga zaɓen bayan da hukumomin ƙasar suka ce ya cike takardun tsayawa takara a makare. Idan har shugaba Embalo ya nasara a zaɓen, zai zama shugaban ƙasar na farko da zai fara yin mulki wa'adi biyu a kusan shekaru 30.
A gaida Khalifa Dokaji. Yanzu kuma bari mu je Najeriya kan harkar noma, inda ga bisa ga dukkan alamu gwamnatin ƙasar ta saurari koken manoman ƙasar da suke ta neman rangwamen farashin kayan aikin gona da takan tallafa musu da su a duk shekara, har ma ta bayar da alwashi game da hakan. Sai da kuma wani muhimmin abun dubawa baya ga wannan shine gwamnatocin ƙasar su riƙa bayar da tallafin kayan aikin gona akan lokaci domin manoman su yi amfani da abin da suka samu wajen yin shirye-shiryen da suka kamata domin tunkarar aikin noman. Honorable Muhammad Magaji shine sakataren yaɗa labarai na ƙasa na ƙungiyar manoman Najeriya wato AFAN, ya bayyana yadda ƙungiyar suke kallon wannan batu a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ƙungiyar manoma an yi ta kuka cewa an yi noma amma an sha wahala saboda kayan noma yana da tsada ƙwarai da gaske, kuma kayan da manoma suka noma kuma ya faɗi. To maganinsa yadda za a taimaki manoma, na farko dai mun yi magana cewa a sai kayan manoman nan a hannunsu a cikin wannan watan 12 da za mu shiga. Na biyu kuma aka ta nanatawa cewa a sama wa manoma kayan noma a cikin sauƙi, wato taki, iri da maganin feshi. To alhamdulillah, in ka dubi cikin kwanakin nan, shi mai girma ministan gona Sanata Abu Kyari ya faɗa a bayyane cewa gwamnatin tarayya tana tsare-tsare yadda za a samu kayan noma ya zo da sauƙi ya shiga hannun manoma a cikin farashi mai kyau mai rahusa.
Kun samu wani tabbaci ne daga shi ministan?
To ai kullum shi idan babban mutum ya magana ya zama madadin gwamnati ke magana, kuma ya faɗa ya nanata. Saboda haka mu manoman Najeriya duka an gamsu, ana masa godiya kuma ana addu'a kai abin ya tabbata a lokacin da ya kamata.
Sai dai kuma ana ganin kamar an kashe maciji ne ba a sare kan ba, idan har an samu wannan rangwame kuma kayan amfanin gonan da gwamnati ke tallafawa ba sa zuwa akan lokaci. Me za ku ce game da haka?
To wannan karin muna ganin za a kashe macijin kuma za a sare kan a lokaci ɗaya, za a haɗa su duka. Dalili kuwa shine shi mai girma honorable minister abin da ya faɗi nan mun gamsu. Idan aka zo aka sama manoma kayan noma da taki da iri da maganin feshi duka a farashi mai sauƙi ƙwarai da gaske, to kaga an yi wa manoma abin da ya kamata, an kashe maciji. Idan aka zo aka sayi amfanin gona a hannun manoman nan, to kaga an sare kai. Saboda haka mu muna da gamsasshen yarda da amincewa da wannan minista da wannan gwamnati, in Allah da za su kashe maciji kuma za su sare kai. A taƙaice dai manoma za su dara in Allah ya yarda.
Me ba ku ƙarfin hakan?
To abin da ya ba mu ƙarfin haka, wato suna jin shawara kuma suna yarda da abin da manoma suke faɗi, kuma suna yarda da abin da su ma suka gani a ƙasa, suka haɗa da labarun da suke ji, sai su bi abin da ya kamata. Saboda haka muna gamsu da wannan. Babban abu shine muna sake bawa mai girma minista shawara da mutanensa. Mun san suna kan tsarin yin hakan, amma dai muna bawa shawara kayan noma Da iri da taki na noman damina dukka a ba wa manoma a lokacin da ya kamata. Idan ka ba manomi taki da iri a lokacin da ya kamata, a watan 3 ya shiga hannunsa, tsanani watan 4, to zai buga lissafi irin abin da zai noma, zai buga lissafin yawan abin da zai kashe a gonansa. Saboda haka samun kayan da wuri zai sa manoma su ji ƙarfin gwiwa kuma a koma noma yadda ya kamata. Yawanci yanzu zaka ji mutane suna cewa ni shekara mai zuwa ba zan je gona ba. Akwai mutumin da ya kira ina kukan ya noma kaza ya faɗi, ya noma wakensa ya faɗi, ya noma kaza. Na ce haƙuri, Allah ya kai mu shekara mai zuwa. To wasu suna cewa ba za su yi ba saboda sun buga lissafi arhan amfanin gona na manomi da kuma tsadan kayan gona. To amma idan kayan ya zo da sauƙi da wuri, wanda bai niyyar noma ba zai noma. Sannan wanda ya ɓoye taki ko ya ɓoye kayan iri da sauransu da niyyar cewa ya yi tsada ya cutar da manoma, shi ma zai sauri fita da nasu, domin gashi an kawo na gwamnati ko an kawo mai sauƙi kuma manoma suna sai. Saboda haka wannan shine amfaninsa.
Honorable Muhammad Magaji, sakataren yaɗa labarai na ƙasa na ƙungiyar manoman Najeriya wato AFAN kenan. Ta har yanzu muna Najeriya, inda a yau aka shiga rana ta biyu a wani bikin nuna al'adun gargajiya da ake gudanarwa a ɗaukacin jihohi 19 na arewacin ƙasar, inda ake nuna kaya da sana'o'i na gargajiya na yankin domin raya al'adun jama'ar arewacin Najeriya da kuma ɗaukaka su a wasu manyan bukukuwan gargajiya na ƙasashen duniya. Amina Aminu, shugaban shirya nunin al'adun gargajiya a arewacin Najeriya a jihar Nasarawa, ta bayyana muhimmancin wannan biki a hirarta da Badamasi Abdulkadir Muktar.
Wannan biki an yi shirya shi ne a duk jihohin Arewa 19 a ranar 22 da 23 ga watan Nuwamba, wanda kuma akwai babban jagoran mu ana ce musu Global Entrepreneurs Network. Yanzu haka ma ana Ghana, ana can ana bikin entrepreneurship, wato 'yan kasuwa da masu sana'o'i. Akwai Tripoint Academy, Bahaushiya ce kuma partner ɗin Jen Nigeria ne. Sai ta nuna musu akan duk abubuwan da suke yi babu 'yan arewa a ciki, saboda haka ita za ta tsaya a partner su, amma za ta yi aiki da 'yan arewa ne 19. Sai suka ce sun ba ta dama. To ta nan ne ita Tripoint ɗin, sunanta Hajiya Shuda, ta ce kowane jiha a ƙirƙiri coordinator, ta ce za a taimaka, za mu ƙirƙiro abubuwan da za su fito da al'adunmu, yadda shekara mai zuwa in za a yi biki kamar wannan dole mu ma a samu a duniya a gabu. To abin da ya kawo kenan aka ce to mu je koma jihohinmu mu je mu yi wannan bikin.
Suwaye kuka zaɓo domin su halarci wannan taro kuma?
Eh to gaskiya a Nasarawa State dai sai dai mu ce alhamdulillah, saboda mun samu goyon baya daga ita kanta gwamnatin, saboda mun ba su wasiƙun gayyata, ga kuma kwamishinoni, har da kwamishina na information and culture wanda shi ya zo ma ya buɗe mana taron. Banda haka kuma akwai ƙananan 'yan kasuwa da muka samu daga Tripoint, su kuma sun samo mana wayanda suka ba mu tallafi.
To kamar mecece manufarku, me kuke son cimmawa da wannan taro kenan?
Eh to muna so ne mu raya al'adunmu kuma mu sa kaga yanzu kamar yanzu da ake samun matsalar rashin tsaro da kuma ba mu so mu nuna cewa arewa nan na Hausawa ne, arewa nan na kowa da kowa ne. In dai kai ɗan arewa ne to ba Bahaushe, ba yare, babu ƙabila. To muna ƙoƙarin mu kawo mu wuri ɗaya, mu nuna ma duniya cewa a arewa fa ba Bahaushe babu aboki. Wannan abokin da suke kira Bahaushe baya tafiya. Kamar a nan muna da musulmai, muna da Christians da suka zo suka baje koli. Kuma muna amfani da waɗannan sana'o'in ne saboda yawancinsu ma ba su san juna ba, jin sunansu suke.
Kamar da ke cewa yanzu ke kika jagoranta aka yi a jihar Nasarawa, sabon al'amari ne. Menene fatan ku?
Eh to muna sa rai in Allah ya da shekara mai zuwa ma za mu yi wanda ya fi wannan. Amma kafin lokacin, cikin shekarar muna so mu ƙirƙiri taruka irin wanda za mu kawo 'yan kasuwa a fahimtar da mutane ko ba ka jin turanci za ka iya zuwa wannan taro, saboda za mu kawo yadda za su wayar musu da kai da harshen da suka fi fahimta.
Amina Aminu, shugaban shirya nunin al'adun gargajiya ta arewacin Najeriya a jihar Nasarawa kenan. To yanzu ƙarfe 8 ne saura kwata a Najeriya da Nijar, 7 saura kwata kenan agogon GMT da kuma London. Aisha Sharif Baffa ke gabatar muku da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewar a nan gaba a yau ne za a fara kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa a Gini Bissau.
To madalla, yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu saurare, Assalamu alaikum. Zubairu Ahmad ne ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin amsoshin takardunku na wannan makon. Kai tsaye za mu yaye labulen shirin da tambayar Mamman Dauda Cinwaza daga Damagaram a jamhuriyar Nijar, wanda ke son sanin me ake nufi da yaƙin cacar baka. To Mamman Dauda, domin can amsar wannan tambaya taka na miƙa ta ga Dr. Yakubu Haruna Jayi, shugaban sashen nazarin kimiyyar siyasa a jami'ar jihar Kaduna da ke Najeriya.
Yaƙin cacan baka shi ake ce ma yaƙin ruwan sanyi, wanda da turanci ake ce mashi Cold War, kuma ya fara ne a watan March na 1947.
Wato shekarar 1947.
Eh, an gama yaƙin duniya na farko, an yaƙin duniya na biyu, sai kuma duniya ta shiga cikin yaƙi da ake ce mashi yaƙin kambin baka, yaƙin zance kawai, ba fada aka yi da sojoji ba. Yadda kuma ya faru shine yaƙin duniya na farko an fara shi 1914 zuwa 18 aka gama, sai kuma aka fara na yaƙin duniya na biyu 1939, aka gama shi 1945. Sai aka shiga kuma aka ja layi aka fara kuma wani sabon yaƙi, wanda shi kuma ba faɗa ake yi ba da sojoji, yaƙi ne kawai na dubara da yaudara tsakanin manyan ƙasashe guda biyu na duniya.
Bisa al'ada an san shi yaƙi akan yi amfani ne da makamai tsakanin rundunar sojojin wata ƙasa da wata ƙasa kanta. To kamar shi wannan yaƙin cacar baka ɗin ya yake kuma mima yake haddasa shi?
To abin da ya faru dai shine a lokacin da ake yaƙin duniya na biyu, ita ƙasar su Russia an cutar da su, sannan ƙarfinsu kuma ya sa cutan da aka yi musu ɗin suna ƙoƙarin salama a wancan lokaci na yaƙin duniya na ɗaya da na biyu da aka yi. To sai ya zama abubuwan da suka sabbaba yaƙi a na biyu sun sa bayan an yi nasara an gama yaƙin, sai ya zama an ja layi an fara sabon yaƙi na kambin baka, wanda a wannan yaƙi yaƙi ne akan shugabancin da ƙasar Amurka da Ingila da Faransa suke yi a gefe ɗaya, wanda suke so su tabbatar da tsarin jari hujja da tattalin arziki na duniya, wato abin da ake ce mashi capitalism. Ƙasar Rasha a wancan lokaci ba a ce mata ma Rasha, ana ce mata na USSR, wato tarayyar Soviet Union. Tana da ƙarfin soja, tana da ƙarfi a duniya na faɗa a ji, Amurka ba ta kai ga ta kai ta ƙasa ba warwas. To sai ya zama su kuma suna tsarin tattalin arziki ne wanda ake ce mashi socialism, wanda shi kuma ba ɗaya yake da irin tsari na capitalism ba.
Wato kamar na gurguzu kenan.
Yaƙin gurguzu, na'am. To su suna ƙoƙarin su tabbatar da tsarin tattalin arziki na gurguzu, su ƙasar Russia a USSR a lokacin, su kuma su Amurka suna son su tabbatar da na tattalin arzikin da ake ce mashi capitalism na jari hujja. To wannan ya kai ga a nan a Turai sai aka raba Turai, aka ƙasashe wasu suna bin ƙasar Russia, wasu kuma suna bin ƙasashen Amurka. Aka ta faɗa ta dubara, kowace babban ƙasa tsakanin Amurka da ita Russia suna ƙoƙarin su je su tabbatar cewa sun bi ƙasashe ƙanana, sun sa ku su musu biyayya, su ki su bijire ma ɗayan kuma. Wato yau ƙasashen da ka samu suka bi ka shine kayi nasara akan ɗayan. To wannan ya janya a nan Germany aka yi rikicin da har aka raba ƙasan gida biyu. Aka raba Berlin. Gina an raba birnin biyu. Ɓarayin yamma da shi yana tare da ƙasar Amurka, ɓarayin gabashin shi kuma yana tare da ƙasar Rasha ɗin a wancan lokaci. To ɗaya daga cikin abin da yaƙin sababa kenan.
A gaida Dr. Yakubu Haruna Jayi, shugaban sashen nazarin kimiyyar siyasa a jami'ar jihar Kaduna da ke Najeriya. Sai kuma tambayar Fahad A. Sallau Gurfai, da fatan na faɗi sunan daidai, wanda ke cewa BBC waya ƙasa ke ciyo bashi, ya kuma take biyan bashin da ta ciyo. To domin jin amsar wannan tambaya taka na miƙa ta ga Dr. Murtala Abdullahi Kwara na sashen nazarin ilimin tattalin arziki a jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina.
Kusan kashe-kashen bashishikan da ƙasa za ta iya ciwowa kala biyu ne, ko dai bashi na cikin gida ko kuma bashi na ƙasashen waje. Ƙasa na iya aron kuɗi ta cikin gida through sai da treasury bill ko kuma government bond. Shi kuma wannan bashi na ƙasashen waje, kamar yadda muka sani, akwai hukumomi waɗanda suke ba da wannan bashishika. Na farko dai muna da wannan World Bank, wanda banki ne na duniya wanda yake ba da lamani ga ƙasashe. Sannan muna da wannan ƙungiya ta IMF, ita ma ƙungiya ce wadda take ba da bashi. Sannan ƙasar China tana da wani tsarin ta wanda take ba ƙasashe masu matsakaitan ƙarfi, masu tasowa, har da ma masu ƙarfin Tana ba su bashi. Sannan akwai wasu ƙungiyoyi na 'yan kasuwa wanda su ma sun tsunduma cikin harkar ba ƙasashe a lamani. Sannan akwai wannan kasuwar Eurobond market, wanda ita ma tana ba da wannan lamani ga ƙasashe.
To kamar akwai wasu sharuɗa da akan gindaya wa ƙasa akan waɗannan kuɗaɗen da ta ciwo bashi, sannan kuma menene ya kamata a ce an yi da su?
Kowane bashi a gane cewa yana da maudu'an shi, watakan abubuwan da a haƙu ne dole ka yi su kafin a baka bashin nan, ko kuma bayan an baka bashin dole ka yi su, sannan kuma yana da farashin shi. Kafin gwamnati ta nuna buƙatar ta na ciwo bashi, dole sai ta ayyana shi a cikin kasafin kuɗi. Watakan a wani lokaci idan tana da budget deficit, so shine za ta ayyana shi a cikin budget ɗinta ta kai wa majalisa. Idan majalisa ta yi yadda da wannan, ta amince da wannan budget ɗin, to shine daga baya za ta rubuta buƙata ta musamman cewa tana son majalisa ta diba ta bata dama domin ta ciwo wannan bashin. A su da yawa za a ciwo bashi ne domin a gina ababen more rayuwa, watakan a samar da infrastructure a cikin ƙasa, kamar su ne hanyoyi, asibitoci, gidajen marayu da sauran abubuwa makamantan wa'annan. Sannan kuma abu na gaba, watakan shine na biyu, za ka ga cewa ana yi ne domin a cike gibi na da aka samar a cikin budget. So idan akwai gibi mai yawa, kila gibi ne na gudanar da gwamnati, gibi ne na biyan albashi ko wani abu makamancin haka, duka ana ciwo bashi don haka. Sannan abu na uku, ana ciwo bashi ne don a sabunta wani bashi, watakan a ciwo bashi a biya wani bashi. Idan ƙasa ta lura da cewa wani bashi ya mata katutu ko kuma akwai matsaloli a cikin yadda ake hudatayyar bashin, tana iya ciwo wani bashi domin ta warware wancan bashin. Sannan a so da yawa ana ciwo bashi domin a tallafa ma shirye-shiryen rage talauci, kamar irin wannan poverty alleviation program da ake yi. So da yawa za ka ga babu kuɗin a ƙasa, sai an ciwo bashi daga wasu ƙasashe ko wasu wurare domin a inganta wannan shirin. Sannan abu na biyar, kusan hanyoyi da yawa da ake ciwo bashi saboda su shine don a inganta tsaro, a samar da kayayyakin a faɗa ko kuma kayayyakin da za a magance tsaro da su. Sannan abu na shidda, za ka ga cewa ana samo bashi ne ko an so bashi domin a inganta al'amarin da ya shafi ayyukan gwamnati, recurrent expenditures da ake ta yi wata-wata.
Mai tambayar kuma yana son sanin matakan da ƙasa ke bi wajen biyan wannan bashi da ta ciwo.
So na farko, bari mu fara da yadda gwamnati ke samar da hanyoyin da za ta biya bashin. In ka duba, mostly gwamnati na samar da kuɗaɗen da za ta biya bashi da su ne ta hanyar haraji. So wannan kuɗin da ake tarawa, ta hanyar wannan kuɗaɗe ne gwamnati ke samu ta biya bashi. Abu na biyu kuma shine kuɗin albarkatun ƙasa, watakan kamar man fetur, su gold, su lithium da sauran duka albarkatun ƙasa. In an saida shi ma wannan gwamnati rarar da aka yi amfani da wasu, za ga cewa ana amfani da wasu wajen biyan bashi. Ɓangaren na biyu, ya ake biyan bashi? To so da yawa za ka ga cewa ana biyan kuɗi ne da kuɗi. Wata kun an so dola ko euro ko ma wani irin kuɗi kuka an so, so za ku maida da irin su. Misali, za ku maida in dollars ko kuma ku maida in euro ko kuma ku maida in yen ko wani abu makamancin haka. Watakan ana biyan bashi ne na kuɗi da kuɗi. Amma a wasu al'amura ya danganta ga yanda yanayin bashin yake ko kuma tsare-tsaren da aka yi kan a ciwo bashin. Ƙasa na iya ciwo bashi ta ce za ta maida da albarkatun ƙasa. Kamar recently mun ga yanda Angola ta biya China bashin ta da mai.
Daga tambayar Fahad A. Sallau sai kuma ta Sabiu Muhammad, wanda ke son a bashi tarihin masanin ilimin lissafin nan Muhammad Ibn Musa Alkawarizmi. To ga ɗan abin da na kalato game da tarihin rayuwar Alkawarizmi, kuma abokin aiki na Abdulsalam Ibrahim Ahmad zai taya ni gabatarwa.
Alkhawarizmi ya rayu a birnin Bagadaza a wani wuri da ake kira Darul Hikima, wato gidan hikima, a lokacin mulkin Khalifa Al-Mamun na zamanin daular Abbasiyya. A nan ya gudanar da ayyukan fassare-fassare masu ɗimbin yawa da suka shafi kimiyya da falsafa, musamman ta Girkawa. Ya kuma wallafa littattafai da dama a fannoni daban-daban da ya gudanar da bincike kansu. Al-Khawarizmi ya kuma wallafa wani fitaccen littafi mai suna Kitab Surat Al-Ard, wato Surar Duniya, wanda daga baya ake kira Geografiya, wanda ya gano zurfin tekun Mediterranean da taswirar nahiyoyin Asiya da Afirka.
An haifi Alkawarizmi a shekarar 780. Cikakken sunansa shine Muhammad ibn Musa Alkawarizmi, shahararren masanin ilimin taurari ne da kimiyyar sararin samaniya da ƙasa.
Tsarin lambobi na Hindu da Larabci da ka'idojinsu da ake amfani da su a faɗin duniya a yau sun samu asali ne a cikin ƙarni na farko, wasunsu daga ƙasar Indiya kuma aka watsa su zuwa yammacin duniya ta hanyar lissafin Musulunci da shi Muhammad ibn Musa al-Khwarizmi ya samar. Ya yi rubuce-rubuce da dama da suka shafi ilimin lissafi a cikin harsunan Hindu da Larabci da kuma Girkanci. Ya warware matsalolin lissafi a duniya, inda ya ƙirƙiri lissafin aljabra da algorithm da a Girkanci ake kira algorithmi, da kuma ake ganin ya samu asali ne daga sunansa na Alkawarizmi.
Ya kuma taka rawa wajen samar da harsashin taswirar duniya da yadda za a gano faɗin ƙasa da koguna da